Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai wani abu kashi na 5. Ta sani bai taɓa kallanta da sunan so ba. Abin da ya fara tsakanin su ranar sharrin sheɗan ne. Amma ita zuciyarta na shirin kai ta ya baro ta. Abin da bata sani ba shine san shi take ko kuma she is lusting over him. Allah gani gare ka. Allah ka kare da kare ka, amin, shine abin da ta furta. Sakin labulen window ɗin ta koma bakin gadon ta zauna. Ko gama relaxing ba ta ba, ta ji mommy na kwala mata kira. Da sauri ta miƙe tana amsawa. A tsakiyar falo ta same ta ta ci gayu. Ta gode wa Allah yayin da Alhaji ke zaune kan kujerarsa ta alfarma. Uncle Mus'ab kuma na zaune akan three seater. "Mummy, gani," ta faɗa cike da lallabi. Ɗan hararta ta kafin ta ce, "Ba ki ganin rana yayi ne da ba za ki kawo wa Alhaji juice ɗin ba?" Dan dafe kai ta cike da tsoro ta ce, "Wallahi mommy, yau na sha'afa ban yi ba, sai dai zuwa dare." Rintsa ido Uncle Mus'ab ya cike da takaici da alama ba haka ya so ba. Cike da jin haushinta, Hajiya ta balbale ta da masifa. "Amma ke ka Allah ya yar iskar yarinya, sai dai kin san baya iya shan wani lemo in ba wanda kika haɗa mai ba ko? Amma kice kin manta saboda iya shege eh? Ko dan kin ga yana so ne zaki fara kawo mutane iskanci she Farida, haba Farida. Ai ko baki kika haifi yarinyar nan ba, albarkaci ni ne mahaifinta, ai kya ragonta mata. Amma ki sa yarinya a gaba kina mata wannan ɗiba albarka. Ai ko yar aiki sai haka. Yau da gobe fa sai Allah. Ai tana ma ƙoƙari, ba ke ce ya kamata a ce kina mun dataccen lemun ba, amma ai ba kya yi." Kuka ta fashe da shi ta samu kujera ta zauna. "Yanzu Alhaji, me ne wani wannan magana? Kamar ba ni na haife ta ba. Laifi idan na yi wa ɗiyata faɗa? Yau da ba ni na haife ta ba sai in ce gori kake mani. Sannan na haihu a ce ba zan huta ba kuma." Girgiza kai ya ce, "Yanzu me abin kuka? Ni dai ban hana ki wa ƴarki faɗa ba. Amma ki dinga sanin kalmomin da zaki amfani da shi wajen yi mata faɗa. Ki mahaifiya ce, bakin ki guba ne a gare ta." Uncle Mus'ab ma ya ce, "Gaskiya Hajiya, ki dinga rangwanta yarinyar nan. Wannan halin yar farin da kike nuna mata bai yi ba, ƙauyanci ne." Taɓe baki ta tana kau da kai gefe irin kunyar ya motsa ɗin nan. Wannan kenan. An ɗauki azumi gadan gadan. Azumi na kwana 5, Sharaf ya shiga kasuwa wanda ya kasance ya girma a cikin ta. Kallo ko ina yake a natse, abubuwan da suka shuɗe suna dame shi, yana kallon rayuwar da ya a baya a cikin ƙwaƙwalwar shi. A hankali fara taka yana tafiya na bin environment ɗin da kallo. Duk da kasancewar akwai canji, hakan bai sa ya manta wasu jajen ba. Inda mai tuyan ƙosar da yake ma shara ya ga an mayar da wajen rumfa, girgiza kai a zuciyarsa yana faɗin, "Rayuwa kenan." Da ƙyar gane inda yake son zuwa saboda canji da aka samu a cikin kasuwa. Yara almajirai ya samu masu ɗaukar ruwa da lemo a fararen roba. Murmushi ya sallama a ƙofar shagon. Tana zaune a bakin shagon kamar yadda ta saba, sai yaron shagon ke ɗawainiya da mutane. Tsufa ya kama ta sosai, tana sanye da glass na ido. Duk da tsufan da ya kama ta bai hana shi gane ta ba. "Maman Sikirat, barka da rana," ya faɗa yana gyara tsayuwarsa a gabanta. "Yauwa saurayi, ka shiga cikin zaka siya abu ne," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Tsuguna ya a gabanta ya ce, "Maman Sikira, Dini ne fa." Dan ya matsa fuska ta tana gyara gilashin ta ce, "Dini? Wani Dini kuma?" Murmushi ya kuma idan dama ya san da ƙyar ta gane shi. "Dini, ɗan baiwa, yaron da kike bawa tallaro." "La ilaha illallah, ɗan baiwa yaro na kai ne?" Ta katse shi da sauri tare da miƙewa tsaye, rungume shi tana kwala makwacin da kira, "Malam Buba, zo ka ga ɗan baiwa yaro na ya girma." Oh, ta faɗa da kururuwa, kun san bai raba mutum. Nan da nan wanda suka ɗan san ɗan baiwa suka zo ganin shi duk sun manyanta, sai gaisa suke ana jinjina irin haɗuwar da aka yi, irin haɗuwar da ya kujerar da take zaune ta bashi ya zauna. Cikin Yarbanci ta wa yaron shagon ta magana a kame shi mineral. Bayan kowa ya watse sun natsu ta ce, "Yaro, ina ka shiga for more than 10 years ba a jin ɗuriyarka? Ko da ta ɗauke ka ta daina zuwa. Da tana zuwa sosai ta kamin alheri, tunda ta zo ta ce min ka tafi karatu bata ƙara zuwa ba." Mamaki sosai Dini da ya duba changes ɗin Hajiyan sai ya ga ba abin mamaki ba ne ba. Bayani ya mata na tafiyar shi karatu da kuma dawowarsa sosai ta taya shi murna tana sawa Hajiya da Alhaji albarka. Da ya tashi tafiya alheri sosai wa mutanen waje, ita ma ya ƙara mata jari. Kuka sosai maman Sikirat take yi tana tunanin rayuwa. A dan ranar bayan an sha ruwa ana zaune ana hira babban falon da su Uncle Mus'ab. Alhaji ne ya nemi juice ɗin shi tsilif. Hajiya ta miƙe ta shiga kicin tana ƙwala Ruƙayya kira. Bayan minti 5 ba Ruƙayya ta shigo babban falon da lemu a jug da kuma cup. Tsayawa Alhajin ta miƙa mishi a ladabce. Yana kawai baki Uncle Mus'ab ya sauke ajiyar zuciya, kurɓa biyu ya fara tari. Dan tari yayi yana mai buga ƙirjinsa tare da ajiye cup ɗin. Hima yar kyan wanda yake bala'in so ta kai bakinta ta zuƙe sauran. Sannan suke ta jira mishi yana gyaɗa kai yayin da gabaki ɗaya hankalin Mas'ud ke kansa. Sai da tarin ya lafa ya ɗan duka ya ɗauki cup ɗin ya ga Hima ta tanɗe. Dariya ya ce, "Yar nema dama kaɗan kike jira, in ba haka ba daga ajiye abu har kin zuƙe. Ruƙayyatu, kawo min wani cup ɗin." Ya kwala Ruƙayya kira ta kawo mishi wani cup ɗin.
Sai zuba ido yake yi ya ji Alhaji ya fara shure-shure, amma shiru har wajen 11 yana gida. Ƙarshe dai ya musu sallama ya tafi. A bakin gate ɗin gidan ya tsaya ya danna lambobin Hajiya. Fadila, menene haka? Gobe ki sa mishi maganin ba ne ba? Ya tambaye ta a harzuƙe. Tsaki ta ja ta ce, ni fa matsala ta da kai wuta ciki. Ta yaya kake tsammanin zan sa mishi poison ɗin a wannan lokacin? Sannan kuma in ce Ruƙayya ta kawo mishi. So nake in nuna yanzu ban damu ba in Ruƙayya ta bashi lemu. Dan da you was against it. Yanzu dole in gyara saboda kar tashi ɗaya a ga na sa an bashi lemu kuma ya sheƙa. Dariya ya ce, shegiya Fadila, daɗina da ke akwai shegen wayo. Juya idanunta ta kamar tana gaban shi ta ce, a to kai dai ɗin ne dai baka ganewa, sai azabar wutar ciki babu dabara. Dariya yayi, ina da ke ai ban da case. Master planner ce ki, ban san ko zaman ki a prison ba ne bai sa kika goge ko kuma tsantsan wayo ne da kika tattara naki da na abokin rayuwarki. Wallahi da na ga ina taron nan faɗi nake yauwa tafi tafi tafi, ashe ma ba a sa mishi komai ba. Dariya ta ƙyalƙyale da shi ta ce, Mas'ud ba ka da kirki wallahi. Mai Mas'udin yayi rashin kirki Gimbiya? Ta tsinka murya Alhaji a bayanta. Da hanzari wayar ta subule daga hannunta. Na'am, me kace? Can kuma ta ja tsaki ta ce, haba Alhaji, duk ka tsorata ni wallahi. Haba za ka shigo waje ba sallama? Ta tsuguna don ɗaukar wayar tare da kashewa. Kallo ya bita da shi ya ce, ni ne bana shiga waje da sallama? Kin dai shiga da hira da Mas'ud da har ba kya jin motsin mutane a kusa da ke. Gabanta ne faɗi cikin ina ta ce, haba Alhaji, na wannan irin magana ne haka? Naga kai ne fa da baka jin daɗin rashin jituwar mu da Mas'ud, yanzu kuma da muka yada komai muke shiri sai abin ya dame ka har kana cewa na shagala da hira da shi. To ma tun yaushe ne ka shigo da cikin ɗakin da zaka ce ban ji shigowar ka ba? Ta jefa mishi tambaya don bugun cikinsa. Girgiza kai yana kwaɓe jallabiyar jikinsa ya ce, ni shigowa ta kenan. Gyaɗa kai ta haɗe da sauke numfashin da bata san tana riƙewa ba. Kallonta yayi da mamaki ya ce, hala wani sirrin kuke da Mas'ud da ba a son in ji? Ƙullule cikin ta ya ba da ta ce, iye, me kace? Da zufa ya wanke ta. Yauwa Alhaji, na gano zobe na. Da sauri ta nufi drawer ɗin mirror ɗin ta ɗan kawar da hankalin shi daga maganar Mas'ud ɗin. Fito da zoben ta ta nufi wajen da yake tsaye ta miƙa mishi. Ɗan tattare gida yana juya zoben ya ce, wannan ba zoben ki ba ne. Zaro da ta karɓa tana duba ta ce, haba Alhaji na, shine mana, duba ka gani design ɗin da komai iri ɗaya ne. Lumshe ido ya buɗe ya ce, eh, komai iri ɗaya ne, amma naki ai gold ne, wannan kuma da kika kawo min azurfa ne. A ina kika samu wannan? Dan mu kaɗai ke da irin wannan design ɗin. To Alhaji, cikin jewels ɗina ne na gani, nawan ne kai ma ai naka azurfan ne na gani ko, ta faɗa shi da rikicewa. Juyowa ya ce, eh, nawa azurfa ne saboda maza ba sa ado da gold, amma naki gold ne. How come sai koma azurfa? Daga kafaɗa ta ce, maybe da ciye, bari zan kai shi wajen wanki. Ta faɗa tana jujjuyawa a hannuwanta kafin ta nufi dressing mirror ɗinta. Tana tsine wa Matso a zuciyarta for making her going through this. Wayar ta ɗauka ta kalli Alhaji tana murmushi ta ce, Alhaji na, bari leƙa an ga me 'yan aikin nan suka yi shirin yi a gobe. Gyaɗa mata kai kawai yayi ta fice. Sai da ta zaga ta shiga store ta kira wayar Mas'ud, sai da ta mishi kira uku sannan ya ɗauka yana tsaki. Haba Hajiya, ya mutane ya mutum na shirin ganawa da iyalinsa zaki kira sa a wannan lokacin? Baki san dare yayi ba ne ba? Ita iyalin ta ci uwarta, nace ta ci uwata. Sannan an kira cikin daren, duk ba kai ka ja ba? Gyaran murya ya jinta a harzuƙe ce, to yanzu dai menene matsalar? Me na jawo kuma? Tsaki ta ja tana sintiri ta ce, Mas'ud, me yasa a koda yaushe kai ma kai ne mai ƙoƙarin rushe mana plan ɗinmu? Ta yaya zaka je ka sa a yi min zoben azurfa alhalin ka san na matarsa na gold ne? Ga saura kaɗan asirin mai toni yau. Zabura ya ce, subhanallahi, garin yaya mun shiga uku. Fadila, banda abin ki, ta yaya zan san nata gold ne? Abin da suka yi shi na soyayya, ke bi kika ce min na hannunsa na azurfa ne, kenan ba laifina ba ne ba. A masifance ta ce, o laifina ne kenan? Ni na nan lokacin da suka yi zoben ne, sannan na hannun nasa ai azurfan ne. Ashe wai saboda maza ba su saka gold shine. Kai cir, Allah dai ya sauwaƙe wallahi. To to to, na ji, ki haƙuri, yanzu ba lokacin neman mai laifi ba ne ba. Ki bari gobe mu haɗu mu san abin yanzu. Kin ga mai ɗakina tana iya zargin ita. Kashewar ba tare ta jira ta ji me zai ce ba. Kwana 2 da yin haka, Dini na zaune cikin garden ɗinsu da ya ɗan fara fitar da kai. Rukayya ta zo ta same shi hannunta ɗauke da basket ɗinta tana ɗiban fruit. Ɗan jim tai daga nesa tana kokwanton ƙarasawa gare shi, har kullum in ta tuno kiss ɗinsu sai ta ji goosebump, balle idanunta ya gan shi. Har ta kai kan lips ɗinta haɗe da lumshe ido tana tuno moment ɗin da ya ƙi barin brain ɗinta. Rukayya, Rukayya, Rukayya! Sharafuddin ya hango ta tsaye a wajen har ya ƙaraso bata sani ba. Sai da ya kira sunanta sau uku.
Yaya, ta faɗa da sun kai da kai tana istighfar. Lokaci ɗaya kuma kunya ta rufe ta. Tana tsoron kar ya gano tunanin da take yi. Barka da yamma yaya, a cikin rashin sanin abin da za ta ce. Barka dai Ruqayya, azumin dai gashi kin fara karewa sai kasusuwa. Murmushi ta tana sunkuyar da kai. Shiru duk su biyun suka yi kafin a tare suka buɗe baki da niyyar yin magana. Ruqayya, dama dariya suka yi a tare ce. Dama me? Fara girgiza kai ta ce, a'a yaya, kai ka fara. Kai ne babba. Numfashi je yana fisarwa ya ce, Ruqayya, ki saki jikinki da ni please, kar ki bari abin da ya faru a kwanakin baya rushe alaƙar mu. We are on a mission, remember? We are on a mission, remember? Gyaɗa kai ta cike da kunya ta ce, insha Allah ya komai ya wuce. Ko da take faɗa haka kunnuwanta da zuciyarta na ƙaryata ta. Dan ta kwana sanin bai wuce a zuciyarta ba. To alhamdulillah, yanzu dai faɗa min dama me yake so ki ce? Ya katse mata tunani. Murmushi ta har sai da haushiyarta ya fito ya ce, a saman appointed ɗin nan mana. Ɗago kai ta ce, ni kuma a saka min dimple. Shafa kumatun sa yana murmushi ce, kwalilanki. Dariya suka yi a tare, hawaye na cika mata idanuwa tunowa da ta da moment ɗinta da moment tana mata irin wasan nan. Ke ma da tana miki irin wasan nan ko? Ya tambaye ta lura da irin yanayin da jikinta ya sanyi. Gyaɗa mishi kai kawai ba tare ta iya buɗe baki ta yi magana ba. Kar ki damu, komai lokaci ne, ya faɗa mata cikin taushin murya. Ƙasa ƙasa da murya ta ce, ya na ji wani abu. Dan tattara gidansa ya ce, a ina? Matso shi ta ƙara ita ce, na ji mummy na waya da Uncle Mas'ud kan zobe. And I didn't grab anything, dan aso take magana. Na da ji zancen azurfa da gold. An kokar daddy ya gane ne ko menene? Ni dai na kasa ganewa dan ina tsoro kar ta zo ta gani ne sai ta kusan kashe ni in ta gani. To fa sai me kuma kika ji? I can't understand anything da wannan bayanin naki. Ni dai yayi na san something is fishy kan magana zoben nan, dan kamar san ba a so daddy ya san akwai matsala akan zoben. I heard wai maza na sanya azurfa, ba sa saka gold. Ko menene? Ni dai kaina ba komai nake ji ba gaskiya. Shiru yana ƙoƙarin haɗa puzzle ɗin maganar, amma gabaki ɗayan bai ma gane inda ta dosa ba. You have to think harder. Shikenan Ruki, ki ƙara buɗe idanunki da kunnenki don mu san me muke ciki. Kin yi ƙoƙari. I will look into abin da kika ce din ko zan gane inda suka dosa. Gyaɗa kai tana shirin magana wayar ta ringing. Hello, lafiya lau amma ta. Okay, right now? Tom, ga nan zuwa, just give me a second. Daga haka ya kashe waya yana kallon Ruqayya ce, to za mu magana right now, ina da baƙuwa. A sha ruwa lafiya Hajiya Ruki. Yaƙe ta take kiɗa mishi kai, daga haka ta juya ta nufi gate. Samun kanta sai da bin bayan shi don ganin wace ce baƙuwar. Laɓewa ta jikin gini yadda za ta iya hango main gate ɗin. Wata matashiyar budurwa ta gani ɗauke da katon basket na abinci. Dariya ta ga suna yi, sannan ya sa hannu ya ɗauki basket ɗin. Mai gadi ya ba basket ɗin da alama ajiya ya bashi, sannan suka nufi wajen motarsa da budurwa. Kila mai da ita inda ta fito zai yi. Koma ta cikin gida da bangon tare da lumshe ido ta dafe ƙirjinta tana mai da numfashi ɗaya ɗaya. Yaushe zo Najeriya da har ya budurwa da take kawo mishi abin shan ruwa? Lalle ma in less than 2 months har ya yi budurwa har sun shaƙu. Haka ta tsinci zuciyarta na mata zafi. She could not believe it. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi mata ja, a ranta faɗi take, ni kuma nawa a wanne ne Ruqayya? Jiki a sanye ta ɗauki basket ɗinta ta tafi harkokinta, amma zuciyarta babu daɗi. Shi kuma Dini bayan fitan su Kabala ya nufa da jikan maman Sikirar da ta aiko ta don ta kawo mishi abin shan ruwa. Kasancewar zumunci yake da ita sosai, yana zuwa ya gaishe ta. Madina, please ki ga mama kar ta ƙara wahalar da kanta wajen yi min abin shan ruwa. Dini ya faɗa bayan ya sauke ta ƙofar gidansu. Farita da idanunta ta ce, ka dai shiga ka gaya mata da kanka, ka san mama. Agogo hannun shi kalla ya ce, no, I can't do that. Lokaci ya ƙure. I am relying on you, please. Ki ƙoƙarin fahimtar da ita sai ta yi hidima da ni. Ba sai ta hidima da ni ba. Gyara ɗan siririn gyalen kanta tai tana kallon shi ƙasa ƙasa ta ce, zan gaya mata, amma da sharaɗin zaka cire wani rana ka zo mana shan ruwa. Murmushi yana shafa kanshi. Is that really necessary? Ya tambaye ta. Rasuwa da kai ta ce, yes, it is. It's the only way you can stop mama from sending you food. Gyaɗa kai ta da yi wa motar saki. Bari in wuce, sai mun yi magana. Ɗan da ta da baya tana ɗaga mishi hannu, tana nan tsaye har ya kule sannan ta shiga gida, zuciya ta falla farin ciki. Ita kanta bata san me ke faruwa da ita ba. She just like being with him. Serving take amma hankalinta na kan ƙofa, tana son ganin shigowarsa. An kira sallah, har an yi sallah bata ga kyallinsa ba, kuma ta leƙa bata hango motarsa ba, balle ta ce yana ɗakin shi yana cin abincin budurwarsa ne. Damuwanta tun da ya fita da yarinyar nan bai shigo ba. Wai ta me nata a ciki ne mawa? Ta ja tsakin da ya janyo hankalin kowa a table ɗin. Mama na, ya aka yi ne? Me yake wa tsaki ne?
Murmushi ta kakalo ta ce, "Babu komai Daddy, kawai dai na ji bana da appetite ne, ina ga sai an jima zan ci wani abu." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. A hankali ya murda ƙofar dining room ɗin ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Komawa ta zauna tare da sakin ajiyar zuciya da bata san na meye ba. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.